Wato ba a halicci ɗan social media da ya isa akan wannan kadiyar ta Abdulaziz Yari ni in juya in bashi raddi ba. Dalilin da yasa na faɗa haka, 'yan social media da dama suna ta maganganu kuma ana turo min, amma har yau a cikin 'yan social media an rasa mutum ɗaya da zai fito ya kare wannan manya-manyan zarguna da ake yi. Har yau an rasa a 'yan social media da za a ɗauko hujja da dalilai da ba a sai wanda za su ƙaryata waɗannan maganganun da waɗannan gidajen jaridun suka wallafa. Don haka duk wanda zai hauragiya ya zagi ko cin mutunci ko wani abu, ni ba shine a gabana ba. Ni dai abin da jaridar nan ta faɗa na kama shi hannu biyu, na kuma riƙe shi, na danƙe shi, kuma na fito ne wa al'umma cikakken bayani na zargin abin da ya kunsa. Da haka duk abin da zai biyo baya, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai daman ba. Jarida ta wallafa, na ɗauko kuma ne fashin baki a kai. To saboda haka abin da ya kamata, inda ɗan social media da suke karewa masu hankali ne, ku zo ku kalubalanci wannan jaridar, domin ne bayananta na kawo, na kuma yi bayani yadda zai kama tunanin al'umma su fahimci me yake tafiya a ƙarƙashin wannan faɗar da jaridar ta yi. Hanan ka zo kana wani ɗura ashar ko kana kaza ko kana sai an kama ku, sai an yi kaza. Ita ai ba wanda ya fi ƙarfin doka na farko, ba wanda ya tsallake wa doka. Saboda haka idan za a hukunta mu, to ba mu ne muka cancanci hukunci ba. Wannan gidajen jaridun su ya kamata ku je ku nemi a wato ainihin gidajen jaridun ku tuhume su cewa wannan tuhumar ya take. Ba wani na shiga ɗaki na ƙirƙiro abu na zo na faɗa ba, a'a, wani bayanai ne na wata gidan jarida na ɗauko na zo na yi fashin baki a kai. Inda akwai ɗan da ya haifu yake da ilimi, dan an baka kuɗi ka zo ka kare, ba ɗan baba ya kamata ka kalubalanta ba. Kamata ya ka zo ka yi mutane jawabi dalla dalla a dangane da wayannan abubuwan. Wanda zai ce kwangila, wanda zai ce kaza, dai ya faɗa, bai da abin faɗa ne. Saboda haka tunda bai da abin faɗa ba, abin da ya fi sama da ya zagi ɗan baba. To ɗan baba ba matsala ba ne, ni ba bandit ba ne, kuma ni ba mai tallafawa bandit ba ne, kuma duniya ma ta san haka. To haka duk abin da zaka kirkira mun bayan wayannan ni bai daman ba, tunda ni ba outlaw ba ne, ban kuma fa ƙarfin doka ba. Saboda haka wayanda za su zo su faɗi duk abin da za su faɗa, su fito su faɗa. Mun faɗa, mun ƙara faɗa, kuma mun jaddada. Kuma ko gobe wata jaridar ta ƙara danƙaro zance, za mu danƙara kai. Ko wata jaridar bata bugo zance ba, ba za mu daina yayaɗa wannan al'amarin. Kuma muna kira na ai bincike na kwakwallo kwakwabba, domin so muke a kawo wannan ƙarshe na wannan ta'addanci da ake a Najeriya. Kullum fatanmu da burinmu Allah ya ba mu zaman lafiya, wanda yake al'umma da yawa sun sani cewa ana ɗora zarge-zarge akan gwamnati kala-kala. To idan dai har wayannan abubuwan suna faruwa, to kaga dole mu zo mu dinga highlighting ɗin mutane, muna faɗa musu ga fa wayanda aka ɗora musu wani jan biro da alamomin tambaya a kansu. Da haka ba ma shakkar wani ɗan midiya, ba halicci ɗan da nake jin wai ɗar a cikin zuciyata ba. Duk wata magana da baki zai ɗaga ya faɗe ta a duniya, in ina tsoronta Allah ya tsinan albarka. Babu ragowar wata magana ƙwaya ɗaya ni yau da nake shakkar wai ka zo ka faɗe ta a kaina. Duk abin da zaka ɗora min, ka ɗora min, ni na baka confirmation, na baka guarantee, ka je ka duk abin da zaka faɗa ka faɗa. To amma ka zo ka kare mai gidanka da waɗannan mugayen zarguna, amma ka zo kana ta wani ihu, kana balantetetuwa, kana ɗura ɗan baba ashar, kana kaza. Ai ni ba ashar ne ba, bayanai na kawo. Shi sa mutane da yawa ba su da hankali. In an kawo bayani da hujjoji, kai ma je ka ebo hujjoji da bayani, ka zo ka kare mai gidanka. Amma ka zo sai bumburutu kake. Na tabbatar wanda ya baku kwangilar ya san wannan abin da kuka yi masa ba shi yake buƙata ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amma mutane ku sani, wannan kadiyar zabi ta bibiyar ta muddin akwai rai da numfashi, muddin muna yawo a gari muna zagaya ba a dafe mu ba, to za mu ci gaba da zubo waɗannan bayanai dalla dalla babu kakkautawa.